Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani rahoto da shafin da ke bin diddigin farashin man fetur a duniya ya fitar ya nuna cewa Libya ce ƙasar da tafi kowace arha mai a nahiyar Afirka. DSS ta saki mutum shida da aka kama kan zanga-zangar matsin rayuwa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. DSS ta saki mutum shida da aka kama kan zanga-zangar matsin rayuwa. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta saki shida daga cikin masu zanga-zanga da aka kama a lokacin zanga-zangar End Bad Governance a jihar Kaduna. A cewar lauyan kare hakkin bil'adama kuma babban lauyan Najeriya Femi Falana, jami'an tsaro sun cafke mutum 2,111 masu zanga-zanga a lokacin zanga-zangar. Sai dai wata majiya daga hukumar ta DSS a jiya Lahadi ta shaidawa wakilin Punch cewa hukumar ta saki masu zanga-zanga shida bayan kammala bincikenta, inda ta kara da cewa za a gurfanar da wasu mutane uku gaban kuliya. Ɗaya daga cikin majiyoyi ta ce a ranar 19 ga watan Satumban 2024 hukumar ta saki wasu mutane shida da ake tsare da su a Kaduna wadda suka samu yanci bayan an wanke su a ƙarshen binciken. A halin da ake ciki, za a gurfanar da uku a gaban kuliya bayan an same su da laifi. Dijin ya ba da umarni a gaggauta sakin waɗanda aka kama a zanga-zangar ta End Bad Governance. Diji ɗin ya kudiri aniyar tabbatar da aiki na gudanar da bincike mai tsauri da kuma gurfanar da waɗanda suka yi amfani da irin waɗannan hakokin wajen aikata laifuka. Punch ta ce bata samu magana daga mai magana da yawon DSS tun jin har zuwa lokacin haɗa rahoton. Wani rahoton da shafi da ke bin diddigin farashin man fetur a duniya na nuna cewa Libya ce ƙasar da tafi kowace arhan mai a nahiyar Afirka. Rahotanni ya nuna cewa a ranar 16 ga watan Satumban 2024 a kan dala 0.032, kwatankwacin naira 52 na kuɗin Najeriya, ake sayar da litan man fetur a Libya, ƙasar da ta shekara 13 cikin yaƙin basasa tun bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Libya na mulkin soji Muammar Gaddafi a watan Oktoban shekarar 2011, ƙasar ke fama da yanke-yanke cikin gida. Rahoton ya nuna farashin litan man fetur a Najeriya, ƙasar da tafi arzikin mai a nahiyar Afirka, ya ninka na Libya sau 16. Ƙasashen da ke biye ma Libya a arhan man fetur a Afirka sun hada da Masar, Algeria da kuma Angola. Rahotanni ya nuna cewa Najeriya ce kasa ta biyar wajen arhan man fetur a Afirka. A halin da ake ciki, mafi ƙarancin farashin litan man fetur a Najeriya shine 879 a farashin gwamnati. 'Yan kasuwa na sayar da shi akan kimanin 1,000 a yayin da masu bumburutu ke sayar da 1,600. Rahotanni ya nuna cewa ƙasar mafi tsadan man fetur a Afirka ita ce Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya akan dala 1.83. Tsadar mai a Najeriya, duk da kasancewarta kasa mafi arzikin mai a Afirka, ta sa al'ummar ƙasar sukar gwamnati, inda suke ganin ba haka ya kamata ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.